Tunanin cikin dare zai tashi wani abu. Sannan mai dabara, ko da ya bi limamin an gama da shi, idan yana da nishaɗin tashi an jima cikin dare, ba hana masa ya tashi kuma yi wani abin da yake buƙata. Illa iyaka idan ya bi wato witiri tare da imam a gida, an jima idan zai ƙara sai ya ta yin nafilfilin sa raka'a biyu ba tare da ya yi wani wutirin na daban ba, domin ba a yin wutiri guda biyu a dare ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wani lokaci mutum yana da damar da zai iya samun wannan garaɓasar, ko dai rashin sani ko ta gaggawarsa ko da abu mai kama da haka, sai haramta wa kansa samun ladan kwana sallah. A takaitattu kuma raka'o'i da yana da dama da ikon da zai iya su. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba shine, ‘yan uwa musulmi, yau muna 1 ga watan Ramadan, kuma har mun yi ɗayan, ko ba ka ba? Wannan ɗayan fa yanzu shi kenan tafi. Gobe dan kai wani ba wannan ba ne, ko shi ne? A sai dai na biyu. To Allah, yanzu ka tambayi kanka, wannan azumin da aka ɗauka yau tun daga farkonsa zuwa ƙarshe, me kai a cikinsa? Wani program kai a cikinsa? Daga ketowa alfijir na yau 1 ga watan Ramadan, Laraba 18 ga wannan wata ta Bature, awa nawa aka yi daga ketowa alfijir har zuwa faɗuwar rana 6 da minti? Idan baka tsara wani abu ba, ba mamaki har Ramadan ta wuce ba abin da zaka tsara. Nafila rakawa nawa ka samu? Sunan rawatib wanda ake da rana nawa ka samu? Ka buɗe Qur'ani ka karanta watan Qur'ani a wannan wunin me kai? Ya kamata ka tambayi kanka. Idan ka aiwatar da wani aiki na alheri, kai wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan, kuma ka daure, ka ƙara daurewa a cikin wannan, kuma ka ƙara ninkawa ninkin ba ninki. Babu su a baya, a yanzu mana akwai su a bara, babu su a bana da yawa. To za ka duk lokacin da dama ta samu, musulmi yayi ibada, ibada irin nan da ban fara. Haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, za su gina ibada su ne kamar ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda a cikin sa aka saukar da alqur'ani. Damuwanka da Qur'ani a wannan watan, ko da ba mahaddacin Qur'ani ba ne kai, damuwanka da Qur'ani a wannan watan ya yawaita, dan uwa, saboda wata ce ta Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani a wannan watan fiye da kowace wata. Bal ma malaika Jibril duk Ramadan yakan zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi bitan Qur'ani tun daga inda aka faro har zuwa inda aka tsaya a wahayi. Shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, malaika Jibril ya zo masa, suka yi maimaitin Qur'ani sau biyu saboda muhimmancin Qur'ani. Ba ce yakan zo masa su yi maimaitin Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe a wata wata cikin watanni ba, sai a wata wata, sai a watan Ramadana, saboda watan Qur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da shi a cikin dare Lailatul Qadr, dare mai daraja. A wani wata ake samun Lailatul Qadr? A cikin watan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatul mubaraka inna kunna mundirin. Zaka ka sama wa kanka tsari da zaka karanta Alqur'ani mai girma da yawa. Ba na magana kai hadda ba, ka buɗe kai ta karatu, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta maimaitawa gurgurdan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zaka iya. Saboda watan menene? Saboda watan Alqur'ani ne mai girma. Daga cikin abin da muke yin shawari ga 'yan uwa musulmi, musamman ɗaliban ilimi, kowa ma, mu zama masu tsoron Allah, mu zama masu kame bakunan mu, mu zama masu tsare gaɓoɓin mu, domin azumin mu ya zama cikakke. Saboda shi musulmi idan yana azumi, to dukkan ɓangarorin jikinsa ne ake so su zama azumin suke yi, ba kawai iya abinci da bai ci ba da ruwan sha da bai sha ba shi kaɗai ne azumi. Kowace gaba ana buƙata ta yi nata azumin, domin an shar'anta mata haka. Da wannan bawa zai samu ladan azumin, cikakkiyar lada. Gabobin ladan duk su zama masu azumi, saboda ma'ana azumi shine mai al-imsak. As-siyamu ma'anahu al-imsak. Abin da ake nufi da azumi shine kamewa.
Idan wannan shine ma'anarsa, shari'a tana kira ga dukkan mai azumi ya zama kowane ɓangare nasa a kame yake daga barin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Musulmi ya kame harcensa, ma'ana harcenka ma ya zama yana azumi. Azumin harcenka shine kada ya faɗi magana sai gaskiya, sannan kada ya dinga faɗin abin da ya saba ma shari'a, kada ya faɗi maganganu na batsa, domin yana ɗaya daga cikin abin da aka hana mai azumi. Kada ya ashariya, yana ɗaya daga cikin abin da aka hana mai azumi. Kafafunka za su iya azumi, su kame daga barin takawa zuwa wurin da aka haramta. Hannayenka za su iya azumi, ma'ana su kame daga barin taɓa abubuwan da aka haramta. Idanuwanka za su zama masu azumi, abun nufi su kame daga barin kallon abin da aka haramta a zahiri ko a baɗi. Kunnuwanka su zama masu azumi, azuminsu shine ya zama sun kame daga barin sauraron abin da Allah ya haramta. Kowace gaba ta jikinka ta kame ta yi azumi daga barin abin da aka haramta. To wannan shi zai sa bawa sai ya samu ladan azumin cikakkiya yadda ake buƙata. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, wasu marasa tsoron Allah suna amfani da irin waɗannan wuraren zama da ake karatu da ba da darussa masu muhimmanci da tafsirai da ta'alimat da sauransu wajen yawo da maganar malamai a tsakanin junansu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa mafi haɗari a rayuwar musulmi. Kada ka yaɗa wani abu a rayuwa sai alheri. Kada ka haddasa wani abu tsakanin wani da wani in ba alheri ba. Ka ji tsoron Allah. Kada ka ɗauki maganar da ka ji a nan ka kai ta wani waje da zimman ɓata alaƙa tsakanin wannan da ka saurara da wanda za ka kai wa magana. Wannan haramun ne. Manufarka da zuwa wajen karatu ya kamata ya zama manufa ce domin Allah. Ka tsarkake niyyarka, ka zo ne domin ƙaruwa, ko in ka ji kuskure ka gyara, ko in kana da shawari a wani abu ka bayar. Wannan shine rayuwa ta musulunci. Ka taimaki dan uwanka a babin abin da kake gani shi yafi dacewa da shi ta fuskar shawari ko gyara. Ya zama wannan shine tunani. Amma ba fuskar ka saurara dan abin da zaka ɗauka zaka kai wani waje dan ka bata tsakani ko ka bata sha'ani ko ka haifar da wasu matsaloli. Wannan fitina ce mai girma, kuma yana ɗaya daga cikin musibar da ke faruwa wanda ɗalibai suke shukawa wani lokaci su sanya gaba da ƙiyayya da fadace-fadace a tsakanin wato maluma masu daraja a cikin al'umma. Allah ta'ala ya samu dace. Yana ganin waɗannan takaitattun bayanai za mu iya takaita bayanai da suka shafi abin da za mu iya faɗa a babin gudumawa dangane da abin da ya shafi wannan wata mai albarka da kuma abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Sannan ta fuskar tsarin zama a wannan majalisi na tafsiri, na farko za mu fara karatu insha Allah ta'ala ƙarfe 8:30 a kullum bayan sallar isha. Kuma idan ya yawa ba za mu ci awa ɗaya ba, ko dai mu karatun minti 50 ko ya karu da minti 10, karatun awa ɗaya kenan ka sauka. Insha Allah ba zai wuce haka ba. Da haka akwai wanda zai ma an karar da ni lokaci ko da zan tsallake insha Allah ta'ala. Wannan kenan. Idan mutum yana da tambaya ya taimaka ya rubuta a rubuce. Idan muka ɗauki tambayoyin da muka gani a yau, gobe sai mu binciko su, da wanda muka san su da wanda ba mu sani ba, mu ƙara bincike, mu ƙara bayani don mu dawo mu ba da su, ma'ana mu ba su haƙoƙinsu. Manya-manyan malamai su ne ake iya zuba musu fatawa gaba gaɗi. Allah musu baiwa sai su ta amsa. Wanda ke da ƙarancin sani kamar ni, za ka iya tambaya ba zan iya amsawa ba. Amma idan ka bani tambayar na tafi gida sai in duba, sai in yi tambaya ne ma, sai in kawo, sai in ba da amsa. Ba shi kenan ba? Ko akwai damuwa? Babu damuwa a ciki. Allah gafarta Imam Malik. Wani mutum ya yi tafiya daga wata uwa duniya.
Da ya zo ya same shi, sai masa tambayoyi guda 40. Wannan da wannan da wancan da wancan da wancan da wancan, har 40. Duk gaba ɗaya Imam Malik ce bai san su ba. Duka duka wanda ya amsa a cikin wasu ce ƙwaya bakwai ba. Duk sauran ya dinga ce masa la adari, ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, wannan ban sani ba, wannan ma ban sani ba. To shi ko daga san gani yake Imam Malik duk duniya babu kamar sa. Yace in zo wajenka in maka tambaya ka ce min baka sani ba. Yace idan ka je inda zaka je din, ka ce ka zo ka samu Imam Malik ka tambaye shi, ya ce maka bai sani ba. A shi sai a ciki menene faɗuwa? Ai ya fi alheri akan ka kanta na ƙarya, ko ba ka ba ne? To muna fata Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai, ya mana kyakkyawan jagoranci, ya ba mu ikon aiki domin sa, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana ayyukan mu, ya karɓa mana ibadu da za mu yi a cikin wannan watan mai albarka. Kamar yadda muka ga farkon wannan rana, Allah ya ba mu ikon ganin ƙarshen wannan rana. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya kuma uwa musulmi. To wannan kenan. Kuma za mu ɗauko karatu ne daga Suratul Baqara. Dan ba manta ba, tarihin farko da muka fara a masallaci da zimman za mu yi tarjuma Qur'ani. Har mun karanta Suratul Fatiha, za ka buɗe zaurukan ilimi. Babban malamin mu Imam Hajjun yana da zauren ilimin tafsiri. Za ka sai muka haƙura da tafsirin, muka canza littafin da littafin Al-Akhlaqul Fadila, littafi da ke magana akan kyawawan ɗabi'u manya. Domin yi Fatiha da karatu na biyu ya kasance da zai kasance ne cikin Suratul Baqara. To tunda yanzu yayin tafsirin ne, idan Ramadan ta zo ai yayin tafsiri ne ko akwai ina ana yi. To shi da abin da za mu kamanta ko za mu kwatanta. Muna fata Allah mana jagoranci, ba mu ikon yi daidai. Saboda haka wannan sura ta Baqara din ita ce surar da za mu shiga insha Allah ta'ala, a can za mu ɗauko. So babin matashiya, karanta mana ayoyi guda biyar na farko, sai mu dawo mu bi su kuma ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am, barakallahu fi. Wannan sura mai albarka da aka ji mafarinta ita ce Suratul Baqara. Abin da ake nufi da Al-Baqara da Larabci saniya. Abin da yasa aka samu wannan sura Al-Baqara, surar saniya, saboda labari na saniya ya faru a cikinta a can inda izu ɗayanta ya kasance. Mana idan ka fara karatu a suran ba daga farkon ta ba, lokacin da zaka je izu ɗaya zaka samu labarin Baqara, saniya. Qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wani bawan Allah ne wanda ya kashe babbansa.
Saboda babban yana da kuɗi masu ɗimbin yawa, amma kuma ba shi da wani mai gado. Da dai za a kaddara babban ya mutu, to wannan ɗan shi ne mai gado. Ya jima yana jiran ya mutu, bai mutu ba. To sai matar da shi kawai. Saboda me? Saboda ya ci gado. Ka sani cewa a shari'a duk wanda ya kashe wani dan ya ci gadonsa ba zai ci ba, ya haramta kina a kansa wannan gado. To sai ya kashe shi. Bayan kashe shi sai ya sharri ma wasu, domin ɗaukan gawansa ya tafi da ita ƙofar gidan wani yaji. Munafiki da gari ya waye sai tafi ƙofar gidan yake cewa ba kwana a nan, gawarsa aka kawo nan, to wannan mai gidan shi ya kashe ba fada haka ban yadda ba. Aka dinga tafka rigima domin kada ya bayyana abin da yayi. Duk ya ce jira yake aka makoki aka watse, to sai zo su dukiya. Ana ta rigima, to mutanen gari sai suka ce ku daga annabin Allah a tsakaninku Annabi Musa wani rikici za ku yi? Ku je ku tambaye shi mana, Allah zai raba muku gardama abin da ke faruwa. Don haka sai suke can suka samu Annabi Musa alaihi salam, to shine sai ya ce da su Allah ya umurce ku da ku yanka saniya. To in banda su tunda ba ku sani ba kuka yi tambaya, wanda kuke tambaya an ce ga abin da za ku yi, to abin da ya kamata kenan da sai su yi wannan abin da aka sa su, sai suka ki. Sai suka ce to wace irin saniya ce za su yanka? Suka dinga tambayoyi, wace nau'i ne za su yanka, wace kala ce za su yanka. To wannan bayani na tarihin saniya da ya faru shine dalilin sa sunan surar da suna Al-Baqara. Kamar yadda in muka zo gaban wannan wajen insha Allah ta'ala sai mu yi ƙarin bayani da yawa akan wannan. To wannan sura madaniya ce. Kamar yadda muka sani surorin Alƙur'ani mai girma sun kasu gida biyu. Akwai surori da ake kira Makkiya saboda an saukar da su gabanin hijira ko da ba cikin Makka aka sauke su ba. Akwai surori da ake kira da suna madaniya, ma'ana saboda an saukar da su bayan hijira ko da ba a Madina ma aka sauke su ba, amma aka ake gaya musu madaniya. Idan muka duba surorin Alkur'ani mai girma, surori ne guda nawa? 114. To daga cikinsu madaniya ɗin su ne surorin da ba su da yawa. Makkiya ɗin su ne surorin da suka fi yawa a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Yawan surorin madaniya 28 ne kaɗai a cikin Alkur'ani mai girma, yayin da ragowar sauran dukansu Makkiya ce. So kenan daga cikin 114 idan aka cire 28 na madaniya, so na Makkiya ƙwaya nawa ne za su rage kenan? Na'am, 86. Ko?
86, 86 ne, 80 ne.
An yi lissafi bisa kuskure, in ya zama 96. 86 ne. 86. Su kuma na madaniya nawa? 28. To idan ka rubuta 28, idan ka ƙara shida a gaban 28, in ka ƙara shida ya zama nawa a rubutu? Idan ka rubuta 28, 2 da 8 kenan ko? In ka ƙara shida a gaba, in za ka haɗa waɗannan figa guda uku me zai baka? 286. 28, in aka ƙara shida a gaban rubutu zai baka 2 da 8 da 6 ko? Idan ka cire na ƙarshen da ka sa yanzu 28 ko? Idan ka jera su uku kuma 286. Idan ka wurgar da na farko biyun nan nawa ya rage? 86. To waɗannan su ne surorin ayoyin, yawan ayoyin da ke cikin suratul Baqara aya 286. To sai wasu masu hikima suke lissafin suwarul Qur'an da yawan namban ayoyin cikin suratul Baqara. Suka ce aya 286, idan ka shafe biyun farko abin da ya rage 86 su ne surori makiya. Idan ka share biyun ƙarshe abin da zai rage a rubutun 28 su ne surori madaniya. Idan ka riƙe da haka, kila ba za ka sake mantawa ba. Akwai ina aka tambaye ka cewa nawa ne yawan surorin Alkur'ani? 114. Wannan ba mantuwa. To amma makiya guda nawa ne? Da ayoyin suratul Baqara ake lissafin makiya 86 da kuma madaniya 28. Idan ka rubuta 286, ka sa hannunka akan biyun farko, abin da ya rage 86, surorin makiya kenan. Idan ka sa hannunka akan figa na ƙarshe, nawa? Shida. Abin da ya rage a rubutu 80 da nawa?
28.
28 su ne surori a madaniya. Wannan sura mai albarka, a Ƙur'ani babu sura da ta kai ta yawa, domin ta kaɗai ta ƙunshi kusan izu 5 a cikinta, kuma sakonnin da ke cikinta saƙonni masu girma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala da yawa da ya shafi wannan sura mai girma mai albarka. Daga cikin abin da ke tabbatar da falalanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi riko da Bakara, domin bari ta asara ne ko nadama ne, tarkuha hasar. Sannan kuma ya ce la yastati'uha al-batala, matsafa ma ba za su iya iko da suratul Baqara ba. Dan haka duk wanda yake karanta suratul Baqara, Allah zai masa agaji da taimako hatta akan matsafa, hatta akan miyagu, hatta akan shedanu, Allah ta'ala zai kare bawa. Gidan da ake yawan karanta suratul Baqara, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shedanu, aljanu suna gudu. Aljanu na gudu a gidan da ake karanta suratul Baqara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sanya gidajen ku su zama kaman makabartu. Ku dinga karanta suratul Baqara, domin shedan baya zama a gidan da ake karanta suratul Baqara. Da haka sura ce mai albarka. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tura wasu sahabbai zuwa wani yaki, yana so ya sa shugaba a cikin su. To sai kama tambaya akan su ɗaya bayan ɗaya, akan kowane ɗaya daga cikin su yana so manzo Allah yana so ya ji cewa abin da ya haddace nawa ne na Qur'ani. Wanda ya haddace sura kaza, wanda ya haddace sura kaza. Da ya tambayi wani sai ce na haddace sura kaza hadda Bakara. Eh, hadda Bakara. Yace idan anta amiru. Amma aka Bakara? Qala na'am. Yace idan anta amiru. Hadda Bakara ka iya? Yace to don haka ke ne yanzu shugaban su. Saboda me? Saboda ya riƙe wannan sura mai girma, suratul Baqara. Za ta zama mai girma musamman idan muka kalli ayoyin da ke cikin ta da hukunce-hukuncen da suka koyar. Kusan babu wani ɓangare na rukunan musuluncin da baya bayanin sa a cikin wannan sura mai albarka ba. Kusan babu wani ɓangare na rukunan imani da ba a yi maganar su a cikin wannan sura ba. Hukunce-hukunce da dama na aure, na saki, na kasuwanci, da al'amura daban-daban, maganganu akan tauhidi da sauransu, duka a cikin wannan sura mai albarka ne. Sannan kuma a cikinta akwai aya mafi girma, wanda ita ce Ayatul Kursi. Ayatul Kursi azamu ayatin fil Qur'ani Karim, aya mafi girma daga cikin ayoyin da ke cikin Alqur'ani mai girma, wanda duk wanda ya riƙe ta ta ishe shi a babin makari da kariya daga dukkan wata fitina da sharri na aljanu da shaidanu. Sannan a cikinta ayoyi guda biyu na ƙarshenta, waɗanda su ne amanar rasulu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su cikin dare sun ishe shi, sun ishe shi me tsaro, sun ishe shi me kariya, sun ishe shi me kiyayuwa daga kowane irin sharri da fitina da musiba. Don haka wannan sura ce mai daraja da ya kamata musulmi ya damu da ita kuma ya dage wajen koyonta. Waɗannan ayoyi na wannan sura da aka ce 286, da a ce kullum musulmi zai ɗauki aya ɗaya ne rak ya karanta, ya koyi karanta ta, ko ba hadda yayi ba, idan yau ya fara, kafin Ramadan mai zuwa zai iya karanta ayoyin da ke cikin sura gaba ɗaya, domin 286 bai kai adadin kwanakin shekara. Allah ta'ala ya samu dace. Ya kamata gidajenmu mu sa 'ya'yanmu da suke karatu da suke hadda su yawaita karanta wannan sura mai albarka. Mu sa matanmu Su dinga sauraron wannan sura mai albarka a wayoyi da tashoshi domin gidan ya ƙara alheri da kuma albarka. Na'am. Aya ta farko a cikin mai Allah ya ce arama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Allah ta'ala ce alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku su ne ayar farko ta wannan sura mai albarka, wanda malamai suka sha bambancin bayani dangane da za a iya faɗan ma'anan wannan aya ko ba za a faɗa ba. Wasu malamai suka ce ba za a iya faɗan ma'anan wannan aya ba, kawai yana daga cikin abin da Allah ya bar wa kansa ilimin sanin wannan, ba wanda ya sani sai shi. Sai wasu malamai suka ce eh, za a iya ba wa ayan ma'ana. To sai suka yi saɓani wajen ma'anar da za a ba wa ayan wani ma'ana ne. Wasu daga cikinsu suka ce a'a, ai kawai sunaye ne na wato surorin Ƙur'ani. Wasu kuma daga cikinsu suka ce a'a, ai sunaye ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malamai daga cikinsu suka ce a'a, ai sunan Ƙur'ani ne, domin idan aka ce alif lam mim ma kamar an ce Ƙur'ani ne. Malamai sun faɗi ra'ayoyi daban-daban dangane da wannan. Waɗansu malamai suka ce a'a, harufan da ke jiki harufa ne da ke ba da harufa ɗaiɗaiku na sunan Allah subhanahu wata'ala. Kamar a nan kaga harufan guda uku ne, da alifin da lamun da mimu. A cikin sunayen Allah, alifin wani suna ne kake tunani zai bayar a cikin sunan da ka sani na Allah? Sunan farko Allah ko? To lamun fa wani suna ne zai bayar daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala? Suka ce al-latifu, Allahu latifu ibadi, da haka Allah mai tausasawa ne ga bayinsa. Sai suka ce latif, lamun yana nufin sunan latif daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Da mimun kuma fa wani suna zai bayar daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki? Majid, majidun, Ubangiji subhanahu wata'ala mai girma ne. Ba haka wasu malamai suka faɗa, waɗannan ayoyi ɗaiɗaiku ko kuma harufa ɗaiɗaiku suna nuni gami da sunan Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi yasa sai suka ce waɗannan wato alhuruful muqatta'a ai sunaye ne kawai mana Allah subhanahu wata'ala. Amma dai abin da yafi ƙarfi a bayanin malaman tafsiri, Allah shi ya bar wa kansa sanin ma'anan waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da su wata rana domin ya nuna falalan mai karatun Qur'ani, abin da zai samu in yana karatun Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Al-Qur'ani a kowane harafi guda ɗaya yana da lada 10. Sai ce ba ina nufin idan ka ce alif lam mim kana da harafi ɗaya ne ana lada 10. A'a, sai dai alifun harafi, lamun ma harafi ne, mimun ma harafi ne. Zaka kenan a kalmar alif lam mim lada nawa kenan? Lada 30. Idan ka sake maimaitawa kuma sun sake maimaitawa su ma. Domin Allah mawadaci ne, baya ruwa balle a ce idan ka ƙara zai ce ya ishe ka haka. Mu ne za mu ce ya isa haka. Idan ka ƙara sai ya isa haka, ba za a ƙara maka. Amma Allah mawadaci ne, duk lokacin da kai kuma yana buƙatan ka ƙara nema ya ƙara ƙara maka. Wannan ita ce aya ta farko a cikin wannan sura mai albarka, suratu Al-Baqara. Na'am, sai aya ta gaba Allah ce.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah madaukin sarki ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu, wannan littafi. Suka ce zalika bi ma'ana hadha, domin sun ce yana iya yiwuwa a larabci a yi magana da zalika a inda ya kamata a ce haza, ko a yi magana da haza a inda ya kamata a ce zalika. Domin kaga zalika ake magana ana nufin wancan wanda yake nesa kenan, amma wajen fasara kuma sai ka ji an ce wannan littafi wanda yake kusa kenan.
To ya halatta ana iya cewa zalika, amma abin da yake nufi shine haza, kamar yadda malaman tafsiri suke bayani. Zalikal kitabu ai hadha kitab, wannan littafi. Wani littafi kenan ake magana? Abun nufi shine wannan Alqur'ani mai girma wanda ke gaba gare ni, ke gaba gare ka, kake karantawa, nake karantawa, suke karantawa, muke karantawa gaba ɗaya. Wannan akan sa ake magana. Zalikal kitab la raiba fi, ba shakka a cikin sa, ba kokonto a cikin sa, samamme ne daga Allah, gaskiya ne, tabbas ne daga Allah yake. La raiba fi hudan lil muttaqin. Sannan kuma shiriya ne shi wannan littafi ga masu tsoron Allah. Abin da ake nufi da shiriya shine haske. Ga duk wanda ya bi shi to ya bi haske a wata rana da za a samu duhu dalam, babu wutar lantarki, ba sola, babu abin da zai haskaka wa mutum face irin abin da ya yi na aikin alheri a lokacin da yake da rai a nan gidan duniya. To don haka dukkan mai tsoron Allah, wannan Qur'ani yake iya zama shiriya a gare shi. Da haka an ce shiriya, sai aka keɓe masu tsoron Allah, su ne masu samun shiriyar Qur'ani. Domin duk wanda baya tsoron Allah, to Qur'ani ba zai taɓa zama shiriya a gare shi ba. Domin Allah ce: "Kul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id." Ga waɗanda suke da imani ne zai zama shiriya, sannan ya zama waraka. Amma ga waɗanda ba su da imani sai dai ƙara musu nisa. Allah ce: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara." Muna saukar da Alqur'ani mai girma, abinda a cikin sa akwai waraka da rahama, amma lil mu'minina, ga masu imani. Allah ce: "Wala yazidu zalimin illa khasara." Azalumai Qur'ani ba ƙara musu komai face asara. Zaka Qur'ani wanda yake wa amfani mai imani. Haka shi yasa Allah ya ce shi wannan Alqur'ani hudan, shiriya ne, amma ga kowa? A'a, sai aka keɓe aka ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Sai malamai suka ce shiriya kala biyu ne. Alhidaya naw'an, shiriya ta kasu gida biyu ne. Akwai hidayatu tawfiq, akwai kuma hidayatu dilala wal irshad. Akwai shiriya ta gamonkatar daga Allah, wanda shi ya shiryar da bawa, ya datar da shi ya kasance akan abin da ake so a kasance. Ba ƙarfinka a ciki, ba wayonka, babu dabaranka, shiri ne na Allah subhanahu wataala shirya ka haka. To irin wannan ba mai yin sa sai Allah. Shiryar da ake shiryar da zuciyar bawa ta kama imani, ta zama akan tauhidi, ta zama akan kiyaye dokokin Allah, ta zama akan abin da Allah ta'ala yake so ya yarda da shi. To wannan nufi ne na Allah, yarda ne daga Allah, datarwan Allah ne ke shiryar da bawa ga wannan. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi iya ruwa da tsaki da faɗi tashi dan babban sa ya musulunta, Abu Talib, duk da yanda ya taimake shi a rayuwa, amma da ke wani baya sa ma wani shiriya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa. Saboda wannan nau'in shiriya ce ta tawfiki daga Allah, in ya sa wa bawa sai ya samu. Karshe Allah ya ga wa manzon sa cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai fa ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, sai dai Allah ta'ala shine wanda ke iya shiryar da wanda yake so. Amma akwai hidaya irshad, hidayatu dilala, wanda zaka nuna wa mutum abu mai kyau. Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai kana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take miƙaƙiya, ma'ana kana nasiha, kana ɗora mutane, kana gaya musu, kana nuna musu, wannan nuni kenan. Wannan shi ma ana iya kiransa da suna shiriya. Don haka wannan Qur'ani shiriya ne ga masu imani. Don haka sai mu roki Allah subhanahu wataala ya ba mu tsoronsa, domin wannan Qur'ani ya zama shiriya a gare mu, tunda baya ga kowa sai ga masu tsoron Allah. Sannan shi tsoron Allah nan menene shi? Domin kasancewa kana cikin masu shi ko baka ciki. Akwai abubuwan da su ne ake kira tsoron Allah. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya samu Ubay ibn Ka'ab, Sai ya tambaye shi yake ce masa, menene takawa ka? Sai yake ce masa, Sayyidina Umar, ka taɓa bin wata hanya wanda a hanya akwai ƙayoyi? Yace na taɓa bi. Sai ce idan ka zo ya kake yi? Kai kana rufe ka ci gaba da tafiya cikin sauri? Sai ce a'a, tsayawa nake in nitsu, in tattara kayana in riƙe da kyau. Mana ya gama ka bata ka wa mamaki rigar ka ta iba. Yace in nitsu, in tattare, in shirya, sai in dinga lura ina kula da inda nake takawa. Sai ce to wannan kula da sanin ina zaka taka shine takawa, kiyayewa kenan. To don haka ana nufin ka kiyaye Allah. Qur'ani yana zama shiriya ga waɗanda suke kiyaye dokokin Allah ne. Wani mawaki na cewa khalli dhanuba sagiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la taqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. Yace khalli dhanuba sagiraha wa kabiraha dhaka tuqa, kai watsi da zunubai gaba ɗaya, ƙananan su da manya, to wannan shine tsoron Allah. Baka aikata zunubi manya da ƙanana, to wannan shine tsoron Allah. Khalli dhanuba sagiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wannan shine tsoron Allah. Wasna kamashin fawqa ardi shauki ya zaru ma yara. A rayuwanka kullum ka zama kamar mai tafiya a ƙasan da take cike da ƙayoyi, yana lura da inda zai taka. La ta kiran da sagiratan, kada ka rena kankanin abu na laifi na sabon Allah ko yaya, innal jibala min alhasa. Yace ma kama kan duwatsu da kake gani asalin su daga yan ƙananan tsakuwa ne. To za ka rena laifi. To tsoron Allah shine bin umarnin Allah, kamar yadda daga cikin magabata akwai wanda suka ce huwa al-imtisalu bi awamirillah wa tinabu an-nawahi. Bin umarnin Allah da nisanta abin da Allah ya hana shine abin da ake kira da suna tsoron Allah. Ba shi kenan zaka iya gane cewa kana da tsoron Allah ko baka da shi. Idan kana bin umarnin Allah to kana da tsoron Allah. Idan kana nisantan abin da Allah ya yi umarni to baka da tsoron Allah. A idan kana nisantan abin da Allah ya hana kana da tsoron Allah. Idan kana bin umarnin Allah kana da tsoron Allah. Allah ya umarni baka bi ba, baka da tsoron Allah. Allah ya hana baka hannu ba, baka da tsoron Allah. A shikenan kowa zai iya auna kansa da kansa ya gane shin muttaki ne shi ko ba muttaki ba. Mana shi mai tsoron Allah ne ko ba mai tsoron Allah ba, kowa da kansa zai iya auna kansa ya gane. Kalli umarnin da Allah ya bar kana bi, sallolin farilla kana kiyayewa, abubuwan da aka hana, cin riba, aikata ayyuka na haramun a kasuwanci, zalunta iyalanka, cutar da makwabci, watsi da 'ya'ya ba tare da ka musu tarbiyya na ƙwarai ba, kana kiyaye waɗannan abubuwa, abubuwan da duka aka haramta ka tsayi kanka ka kiyaye, to kai ne mai tsoron Allah. Sai Allah ya ce me?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah madaukin sarki ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib. Waɗannan masu tsoron Allah daga cikin siffofinsu shine suna imani da gaibu. Menene gaibu? Ai ma gaba, abin da ya koyu ga ganin idonka, Allah sun yi imani da shi don basa ganin sa. Wuta gaibu ne, sun yi imani da ita don baka ganin ta. Aljanna sun yi imani da ita, gaibu ne don baka ganin ta. Mala'iku sun yi imani da su, gaibu ne baka ganin su. Annabawan da ba mu sani ba wanda suka wuce, har da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaibu ne mu a wajen mu, don ba mu taba ganin sa ba, amma kuma mun yi imani da shi. Don haka gaibu shine imani da abin da baka gani, kuma ka yarda da shi cewa akwai shi, kuma ka yarda da shi cewa zaka bi shi, kuma ka yarda da shi cewa zaka imani da shi. To daga cikin siffan masu tsoron Allah, su sun yarda da abubuwan da ake faɗa a waɗanda ma ba su taɓa ganin su ba, akwai su. Sannan Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Daga cikin siffofin masu tsoron Allah akwai tsaye da sallah. Da haka idan kaga mutum yana wasa da sallah ba mai tsoron Allah ba ne. Daga cikin siffofin masu tsoron Allah suna tsaye da sallah. Kuma tsayarwa aka ce bayi ba, domin yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Tsaye da sallah shine zuwa da ita da wajibabbunta da rukunanta da sunnoninta da duk abin da ta kunsa da samar da nutsuwa a cikinta da rashin gaggawa a cikinta. Wannan shine sallah irin na masu tsoron Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan daga abin da muka azurta su suna me suke ciyarwa. Allah ta'ala Ba wayonka ba dabara ka yi maka aron arziki a lokacin da ya hana wasu. To daga cikin alamun tsoron Allah gare ka kai mai arziki, daga cikin abin da Allah ya baka, ka ɗauka ka ba da gudumawa, ka yi taimako, ka yi alheri ga wanda suke buƙata daga wannan dukiya da Allah subhanahu wataala baka. So daga cikin alama ta mai tsoron Allah shine idan akwai dukiya a hannunsa, yana ba da su ga inda ake bukatan su, ga inda suke da haƙƙi a kai. Domin dukiya idan ka same ta ba naka kaɗai ba ne, naka ne da na masu su. Da haka zakka yana cikin wannan, domin daga cikin wasu jama'a akwai waɗanda aka ce su ba da zakka suka ki su bayar. Da haka idan mutum na da dukiya bai ba da zakka ba, bai da imani, bai da tsoron Allah. Wannan shine. Don haka wannan siffa ta masu tsoron Allah, imani da abin da ya faku, yin tsaye da sallah, sannan ciyarwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya hore bawa na dukiya, ko dai ciyarwa na wajibi kamar zakka, ko ciyarwa na mustahabbi kamar yin taimako ga masu bukatan a taimaka musu abubuwan da ake bukatan taimako kuma wani iri. Na'am, sai Allah ta ne.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allah ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, kuma waɗanda suka yi imani da abin da aka sauka zuwa gare ka, kuma unzila min qablika, abin da aka sauka zuwa gare ka, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da aka sauka zuwa gare ka shine Qur'ani. Kuma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka shine littattafan da aka saukar wa sauran annabawa da suka gabata. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma game da lahira su masu yadda ne, masu tabbatarwa ne cewa akwai ta kuma za ta kasance, za ta faru. Da sai wasu malamai suka ce, shin wannan aya ita ma ƙarin bayani ne akan siffofin masu tsoron Allah, ko kuma wannan magana ne na daban saboda zuwan wawun? Wasu malamai suka ce eh, bayani ne, adafi ne wawun din yake akan cewa wannan abin da aka faɗa shi ma ƙari ne akan wancan siffofi da aka ambata na masu tsoron Allah. Cikin siffar su suna imani da abin da aka saukar manzo Allah Qur'ani, suna imani da abin da aka saukarwa annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce wannan wata magana ce mai cin gashin kanta daban. Yanzu waɗancan an yi magana ga masu imani, yanzu ana magana ga masu imani amma ba daga cikin ɓangaren Larabawa ba, daga cikin ɓangaren Ahlul kitabi, Yahudawa ko Nasara, waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suka yarda da abin da aka saukar manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, su ma suna shiga cikin mutane masu tsoron Allah. To sai aya ta ƙarshe wanda za mu tsaya akan ta, Allah ya ce ne:
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika ala hudan min rabbihim. Ulaika, waɗanta waɗanda aka bata aka ce masu tsoron Allah, waɗanda suke imani da gaibu, suke tsaye da sallah, suke ciyar da dukiyarsu cikin abin da Allah ya musu na arziki, suke yi imani da abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah Alkur'ani, suka yi imani da abin da aka saukar ga annabawan da suka gabata na littattafan da aka musu. Duk wanda suka haɗa waɗancan siffa, Allah ya ce ala hudan min rabbi, suna kan haske na ubangijinsu, suna kan shiryan ubangijinsu, shine suna kan haske daga ubangijinsu subhanahu wataala. Ulaika humul muflihun, kuma masu wancan siffa su ne waɗanda za su samu rabo babba, wanda girman rabon shine azba su aljanna ranar kiyama. Allah ya sa shi ne rabon mu. Waɗannan abubuwa da aka ambata, ƴan uwa musulmi, a cikin waɗannan aya mun ji sashin su: imani da ranar lahira, imani da gaibu, tsaye da sallah, idan da dukiya a ɗauki abin da za a iya daidai gwargwado cikin abin da Allah ta'ala yi. Yana daga cikin amfanin darasin idan aka saurara, a zaɓi abubuwan da ake gani za a iya aiwatarwa daga cikinsu, sai a yi ƙoƙari a sanya su a fagen aiki domin ya zama mun ci ribar abin da muka karanta da abin da muka saurara. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure cikin bayananmu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Kamar yadda muke wa'adi, za mu fara karatu 8:30 insha Allah, sannan kuma 9:30, awa ɗaya in ya yawa, a iya nan za mu tsaya. Muna fata Allah ya karɓa mana ibadu da muke a cikin wannan watan mai albarka. Waɗanda suka samar da wannan waje, Allah ta'ala ya saka musu da alheri, ya kai haske ga iyayensu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da ladaddaki ga namu iyaye da ƴan uwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Marasa lafiyar mu, Allah ba su waraka.
Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji su da gafara. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, bukatun alheri Allah ka biya mana. Damuwoyi da suka dame mu, Allah ka yaye mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka zuta mu da shugabanni na gari, ka sa su zama masu imani da adalci da tausayi ga al'umma. Allah ka ba mu ikon yin da'a da biyayya gare su cikin abin da babu saba maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.